أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan ƙurin jaki, ma'ana ɗan ƙaramin jaki bayan ya yi gajarta kuma baya da jiki, sukan ce mashi ƙuru saboda maiwa yana da yunwa, ga yawan dakon kaya da ake da shi, za a ga ya rame, ɗan duƙushi, ɗan gajere, kuma ga ya baya da jiki. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara cikin littafin sa Ta'iru, mujalladi na farko, shafi na 343, babu da yake magana akan haka, kuma yake cewa duk wanda ya mafarkin ɗan duƙushi na jaki ɗan gajere, lalle yana nuna cewa haƙiƙa za a samu waraka daga jinya. Kuma maiwa ƙila wani lokacin akan iya fassara cewa ƙarya ne dukushin jaki. Wasu suka ce a'a, hutu ne da a samu saboda dama ya saba da wahala kuma ba zai ci ma abinci da yawa ba saboda baya da jiki. Wasu suka ce a'a, ɗan dukushin jaki ba saboda rashin tsoronsa za a ga yawanci ma annabawa za su je yaƙi sukan hau shi saboda baya da tsoro. A lokacin duk da ake shiga wurin da ake shiga, doki bai iya shiga, raƙumi bai iya shiga, alfadari bai iya shiga, za a ga jaki ya shiga wurin a wajen yaƙi. Saboda haka a taƙaice mafarkin dukushin jaki wani watan wani jaish, wasu 'yan runduna ce za ta gabaci wannan wurin, shi yasa aka yi mafarkin dukushin jaki. Wasu suka ce kawai wadata ce, kuma yakan yi nuni a bisa ainihin wasu dabbobi wanda za a ji daɗi da mu'amalar su, kamar samun a raƙumi ɗin ko doki ko wani abu makamancin wannan, shi yasa sai a yi mafarkin ɗan dukushin jaki. Jama'a, babin nan yana da bayani da yawa, ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini da shekaru. Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki.